Kano daga Dutsen Dala, tarihin kafuwar Kano da bunƙasarta. A cikin shirinmu da ya gabata mun fara bayani akan ayarin mazauna farko da suka fara rayuwa a yankin Kano. A yau za mu duba tarihin wani mutum mai matuƙar muhimmanci wanda ake ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa Kano. Wannan mutum shine Dala. Masana tarihi sun tabbatar da cewa Dala yana daga cikin mazauna farko da suka zo suka zauna a wannan yanki da ake kira birnin Kano ko ƙasar Kano. An yi imani cewa Dala da jama'arsa sun iso wannan yanki ne tun a kusan ƙarni na 6 miladiya. Wasu rahotanni na tarihi sun bayyana cewa Dala da mutanensa sun fito ne daga wani wuri mai suna Dalak, wanda yake a yankin Habasha ko ƙasar Ethiopia a gabashin Afirka a wannan zamani. Daga can ne suka taso cikin ayari suna bin dazuka da yankuna domin sana'arsu ta farauta har suka iso wannan ƙasar da ake kira Kano. Lokacin da suka iso Kano sun tarar da yankin yana cike da dazuka, dabbobi da kuma wasu ƙananan ƙabilu da ke rayuwa cikin ƙungiyoyi. Dala sai ya zaɓi wani wuri mai tsawo wanda daga baya aka fi sani da Dutsen Dala domin ya zauna da jama'arsa. A cikin tawagarsa Dala na tare da 'ya'yansa guda bakwai, huɗu maza uku mata. Sannan ɗaya daga cikin 'ya'yansa shine Gargaji, wanda daga gare shi aka haifi Buzami mahaifin Barbushe. Wannan Barbushe shine wanda zai ci gaba da gadon shugabanci da kuma bautar tsafin da Dala ya kafa. A cikin littafin tarihin Kano da Sarkin Kano Muhammadu Bello ya rubuta, ya bayyana Dala a matsayin mutum da kuma siffa kamar haka. Ya ce Dala mutum ne baki kuma ƙarfa kuma mafarauci ƙwarai, domin shi yakan kashe giwa da sandarsa, ya ɗauko ta a kansa ya yi tafiya da ita mai nisa. Wannan magana tana bayyana mana ƙarfin Dala da gwanintarsa wajen farauta, musamman yadda yake iya kashe giwa da sandarsa kawai, wani abu da ya nuna ƙarfin hali da ƙwarewa kenan. Binciken masana tarihi kamar Malam Adamu na Ma'aji ya bayyana cewa Dala ya zo Kano da abubuwa guda uku da suka sa mutanen yankin suka ɗauke shi a matsayin shugaba. Waɗannan abubuwa su ne suka sa aka ba shi jagoranci har ya bar wa jikansa Barbushe wannan mulki. Kuma waɗannan abubuwa guda uku su ne kamar haka. Dabarar bauta ga tsafi. Dala ya kafa bautar Tsumburbura, wato gunki da aka gina masa ɗaki na musamman akan dutsen Dala. An ware lokutai biyu a cikin shekara domin bauta masa, kamar yadda ake yi wa Ka'aba a zamanin jahiliya a yankin Larabawa. Wannan bauta ita ce ta fara daɗaɗa zukatan mutanen gari, ta kuma ƙara haɗa kansu a matsayin ko kuma a ƙarƙashin shugabanci ɗaya. Dabarun tsafi da sihiri. Dala ya shahara da amfani da sihiri da tsafe-tsafe wanda ya burge mutane har suka ɗauke shi a matsayin mai iko da sanin asiri. Wannan yasa ya karɓi shugabanci cikin sauƙi. Dabarar sarrafa giwa. Shi Dala yana da ƙwarewa wajen kamawa da sarrafa giwa, dabba mai girma da hatsari. Wannan hakan ya nuna cewa Dala da jama'arsa sun fito ne daga wani yanki da ke da tsohuwar al'ada da hikima. Waɗannan sabbin dabaru da Dala ya zo da su su ne suka sa ya samu girmamawa da ɗaukaka. Jama'ar da suka zo suka zauna a yankin sun fara ganin sa a matsayin jagora mai hikima kuma sun yi masa mubaya'a. Wannan mulki da ɗaukaka ta Dala ita ce ta zama gadon gargajiya wacce daga bisani ta koma ga jikansa Barbushe, wanda ya ci gaba da jagoranci da bautar gunkin Tsumburbura. A taƙaice dai Dala da jama'arsa sun taka rawar gani wajen kafa asalin mazaunin Kano na farko da kuma samar da tsarin shugabanci na farko, wanda ya danganci bauta da tsarin addini irin na jahiliya da maguzanci. A cikin shirinmu na gaba za mu ci gaba da wannan silsila ta tarihin Kano, inda za mu duba cikakken tarihin Barbushe, jikan Dala, da yadda ya karɓi ragamar bautar Tsumburbura, da kuma yadda aka ci gaba da haɗa kan mutanen Kano a ƙarƙashin tsarin bautar Tsumburbura, wanda a wannan ne ake samar da shugabanci da tsare-tsaren tafiyar da harkokin al'umma na mazauna farko-farko a yankin ƙasar Kano.
Sai ku jira mu a shirinmu na gaba domin ji na wannan tarihi na Barbushe.